Alaikum masu kallon mu sauraron mu. Alhamdulillah, ga ni ga Sanata Tawa a cikin wannan gida namu mai albarka, wato Musbahu Kano TV, wanda a yau dai sanata ta so idan na san sanata dai, ko ban ce muku komai kun san sanata dai a fusace take yau zuwan da ta yi, tunda dai a jiya hankalinta a tashe yake. Don a jiya masu kallo ina ji da yawa wasu sun ji an ce da dab da za ta taka damban Dogo Mai Takwasara, sanata ta tsallake mutane, ana ba za ta wuce ba, ba ta wuce ba, ta samu hanya ta raba ta wuce. To dai ga sanata. Sanata, sannan ki da zuwa.
Sannan ka dai, Malam Musbahu.
To sanata, wasu sun zata ba za ki iya takowa wai ki zo wannan gidan TV ba sakamakon gashi da kika sha jiya a jihar Kano. Wanda da yawa na ja da yawa mutane sun ji kina cewa babu wanda ya rage miki, ki yanzu Alasan kika sa a gaba, kuma Allah ya kawo Dogo, Alasan tasu ta ƙare, sai kuma ji aka ga magana ta canja. Mai sanata zaki cewa masu kallon mu da sauraron mu?
To, assalamu alaikum masoya na duk duniya, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Abin da zan gaya masoya na, ni sanata kun sani akwai tawakkali. Sunana tawakkalta anallah ne, ina dogaro da Allah. Ko me ya zo min, wala mai kyau wala mara kyau ne, ina runguma kaddaran da ya zo min. Wasa ne ba faɗa ba ne. Dogo dubu nawa ya buge, dan yaron ya ci nasara kansa, wallahi raina bai ɓaci ba. Ai lokaci ne. In Allah ya ce kai ne, kai ne. In ya ce ba kai ba ne, ba kai ba ne. Saboda haka wasan jiya bai ɓata min rai ba. Allah ya riga ya nuna ne kawai Alasan yana da nasara akan Mai Takwasara.
Sanata, da yawa ana cewa tawakkalin sanata wai baya fin ƙarfi sai ta ga an yi musu kisa, wato sannan sanata za ta fito ta nuna cewa ta dangana. Amma idan ba a yi muku kisa ba, an ce bakin ki ya fi na kowa tsayi.
Ai ni ko a gidan wasa, duk wanda ya sani, in dai ba son rai mutum zai ba. Ni an sani in kaddara ya ci ni, an san ni mai rungumar sani. In kuma na ga aka san haka, mai kyau ya zo min, ni mai bayyana farin ciki ne.
So shi yasa ke yanzu yaran ki tukun?
Ah, raina lafiya kalau. Wasa ne ba faɗa ba ne. Dogo ya buge kakansa, ya buge kakan kakansa, shi ma yanzu kuma dan Allah ya ba yaro dama, ai ba zan taɓa dawa da damar ba.
Wasan jiya daidai da bayan an gama wannan wasa akwai Dogon Dogo, mun tattauna hira da shi, wasu da yawa sun ga wannan hira wanda Dogon Dogo ya ce yau ko ba kuɗi sai ya kama Alasa don ya wannan fansa, abin ya ɓata masa rai. Amma ba mu sani ba, Sanata Tawa, ya kike hangowar faɗar wannan sai ya kama Alasan ɗin shi ma, ko kina da ta cewa?
Eh to, ai ka san shi shari'a saɓanin hankali. Dogon Dogo shi ma yana lokaci.
Haka ne.
Kuma shi ma yadda Alasan yake ji, shi ma mai ƙarfi ne. Shi ma Dogon Dogo mai ƙarfi ne. Shi wasan dambe mai ciki ne, ba san me za a haifar ba. Sai ka zan ka gama kudurinka akan abu, kuma Allah ya zai bayyana maka ba haka ba ne. Kuma na Allah shine daidai, ba na mutum ba.
Gaskiya ne.
Idan Dogo Dogo ya fusata ma ya ce zai kama Alasan, bai kuskure ba. Kaga ya nuna yana kishin mai gidansa ke. Yauwa.
Sanata, na manta, bisa al'ada akwai, kafin mu tattauna farko mu fara tauna hira, akwai bawan Allah, wato baban Mufida da ke garin Saudiya, wanda ya ce a bawa Sanata Tawa ₦5,000. A ko mai sanata za ta ce wa baban Mufida da wannan ƙoƙari da ya mata, wanda a farko ya kamata in faɗa amma na manta. Baban Mufida, ga sanata ta zo har cikin wannan gida, wato na gidan TV na Musbahu Kano TV, wanda ka ce a bata wannan sako. Sanata, me za ki ce da baban Mufida?
To baban Mufida, ba abin da zan ci sai dan ce na gode, na gode. Allah ya bar tare, Allah ya bar ƙauna, Allah ya ƙara buɗe a cikin neman ka, Allah ya ƙara wadata arzikinka. Na gode sosai. Na ji sako gurin Musbahu Kano YouTube, Allah ya ƙara arziki.
Kuma ya ce yana taya ki jaje, ki dai daɗa yin haƙuri, tunda dai duk ku gura maɗa ne.
Ba Ai dan Alasan ya buge min Dogo, wallahi ko ya daman ɗin dai.
Ya ce ku daɗa yin ki
Dan ƙarya nake in na ce ni buge da yawa Dogo bai daman ba, amma menene, na ɗaukar daren da Allah ya jarrabe mu. Ba matsala, ni fa nake da mayaka fa a ƙasa.
A yanzu wai bakin naki bai yi laushi ba ne?
Abba, waye Alasan? Waye Alasan? Waye Alasan? Musu bawo duk wanda yake shiga gidan damban ɗan Liti yanzu ya san ai sanata ta gama ajiye bama baman yaki a Kano. No kiliya ma yana nan tafa shi ma.
To waye no kiliya kuma?
Abba, no kiliya na nan, bari a yi gama oda kaya ka gani.
Wa yanzu ke oda baki gama ba?
Ainihin o haba, na gaya maka bari
Amma kuma kina ta yi oda ba ana ganin kwastan suna kama sa hanya.
Wallahi yana nan wanda kawai idan ya argo ɗaya sai ya tada gidan damban Ku kwantar da hankalin masoyana.
Sanata Tawa. Sanata Tawa. An ga wannan odar da kike ta yi, amma kuma kwastan sai kama odar nan ta suke.
Ina kwastan bai kama oda na ba, na dogo ne kawai aka kama Shi ma kuma na nemi alfarman Allah yadda za su kan man kwantena.
An kama miki. Za a saka miki?
Kar ku damu, no kiliya na nan wallahi. Yau zuwa goben Allah yadda sai na dawo nan na ce muku na saki bama bamai.
Eh, ki zai a yanzu mamaman.
Abba, ai duk wanda ya zo Kano yanzu, wala ba kuɗi wala ba hare, ya san a cikin tashin hankali yake, saboda ni ba a yi min alwashi. Ya za a ina da irin wayannan mayaƙan a Kano, wani alasance shi zai zauna min a rai ko wani autan Mamman? Ƙarya ne wallahi. Ni sanata na faɗa na kuma faɗa, ni ko gurma da ƙwaya ɗaya nake da shi garin jihar Kano ya ishe ni ya ki balle kuma in na kalli hagu na yayana ne, in na kalli dama na tattaba kunne na ne, in na waiwaya kuma in gan jikoki na, to ni me zai dame ni? Ai ni sanata raina faɗau yake yanzu a jihar Kano. Idan ka gan na faɗi to kaddaran Allah ne ya zo ma.
An ga sanata fa gurma da ɗan ƙasa ma jiya shi ma sai ɗau zuwa aka ɗauke shi aka ƙwace.
Eh to ai abu ne yasa na gaya maka. Idan Allah ya kaddara bawa, ba wanda ya isa ya wuce kaddararsa.
Haka ne dama.
Ba wanda ya isa. Da Allah ya ce kuma yaron nan ba zai faɗi ɗin ba fa, kaga ya ɗan uwansa ya kawo mai agaji. Da Allah ya so ya faɗi, Allah ma ba zai ba wannan ikon ya zo ya kama shi ba. Amma kaga da Allah ya ce lokacin faɗin yaron nan bai yi ba, ya samu agaji. Yasa na gaya maka kaddara musulmi yake ci, idan ya ci kafiri wallahi ya ɓaci.
Gadon ba za a buga yau tsakanin Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanin Bello. Yaya, kina da ta cewa ko kuma?
A ni wannan lamban ba na aufan, kawai fata na dai gurin masoya a taya ni da addu'a. In ka gan hali ya buge Garkuwar Cindo to kaddara ce, amma wannan damban ba na fargabanta.
To masu kallon mu da wannan hira yau dama ba za mu tsakaita ta ba, ba mu sa ta yi tsayi ba, kamar yadda kuna gaya muku cewa muna da a ai muna da abubuwa da
A to ka tsorata kenan. Ka a'a, ka tsorata kenan. Tunda ka ji na ce zan saki nokiliya.
A ai mun ga mun ga gaban ki a faɗe ke ne sanata, shi yasa.
Yasa za ka firgita kenan. Ni wanda gabana na gaya maka ni da ƙarfi na ma na shigo gurin.
Kin gani? To an ce ki gaya wa masu saurare wannan nukiliya, amma kin kasa faɗarsa.
Ya za a yin gaya maku in ba ku satan ansa?
A ki gaya musu su masu kallo.
To ya za a yin gaya masu kallo? Ai duk ɗan kallon aka ce no kili, ai kun san ta ɓacin haka saku wannan.
A
Yasa na ce daga yau zuwa gobe a saurare ni. Ni ai ba a damuna.
To
Wane Alasan, waye wani wannan?
Au yanzu
Ni dukkan su yanzu kallon mata nake musu.
Su suwa kenan?
Sa Alasan ɗin.
To kun ji ba masu kallo ba. Kallon mata take wa
Gani nake ɗiyan uwana ne.
A su ɗin ko? To masu kallon mu, sanata, idan ban manta ba a wancan kare da yawa mutane sun ji Alhaji Isa na ƙasar Senegal, bawan Allah nan wanda ya taɓa sa wata gasa kaɗan ya rage kici.
Na ci ma kai
A kaɗan ke ce can kika tafi wani bulayi kika tafi.
Na ci ma ba wani. Da ka tambaya na gaya maka na ce zan fara sadakar da nama da ciyawa, ka ce ba haka.
Kin Bara ki ji. To kin san a inda kika faɗa wancan sanata?
Eh.
Duk masu kallo sun saurari waccan tattaunawa da aka yi.
Eh.
Sanata, kin ce zaki haurar da akuya, zaki haurar da akuya da nama da farko.
Shine ai.
Da kika haurar da akuya da nama, sai kika ce tsaya, sai kika ce zaki kulle akuya.
Yawwa, saura kura da ciyawa. Ka ce zan kulle,
Kuma a na ce miki da me zaki kulle akuya, kika ce zaki ciro dan kwalin ki, to kika ne kika To ai akwai igiya a jikin ciyawa, kin baki san da ita ba.
Yi mana tun da ban da igiya kusa da To kaga Allah ne ya ba rabona a wannan To.
ba rabanki. To yanzu ya sa wata gasa. Wannan gasar da bawan Allah nan ya sa da farko, wannan maganin sanyi da ake sayarwa na ƙasar Senegal na guri na Alhaji Isa shi yake sayar da shi dama a ƙasar Senegal. Sannan ya ce Musbahu, duk wanda ya shigo program ka ɗauki maganin sanyin nan ka bashi na sanyi ɗaya na basir ɗaya, wannan ya je ya sha. Sannan kuma akwai tambaya, sai ya ce duk wanda ya ci wannan tambaya a bashi jakan maganin gabaki ɗaya wanda za ki iya raba kowa wanda zai sha ya wadace su.
Ya wadace
Jakan maganin nan ya kai kusan ɗauri 20 a ciki. Alhaji Isa ya ce ya ba da wannan jakan magani ga wanda ya ci wannan gasa, amma ba mu sani ba sanata ko ta shirya tuna gasar dai ba ma wata aba ce wannan mai caje kai, kawai abu ne wanda za a faɗa.
Allah ya da rabo na.
To abin da Alhaji Isa ya ce kawai duk wanda ya faɗi wannan da sauri ya ba shi wannan jakan magani.
To da sauri kuma?
Eh, da ɗan sauri haka ka faɗa.
Ikon Allah.
Yawa, wai ya ce an kasa gwaza an kasa kasa, garin kallon gwaza an kasa kashin gwaza.
To wannan dai sai dan ce muku fatan alkhairi, Allah ba da sa'a.
A kamar yaya?
Ne ba zan iya ba.
Saboda me?
A'a.
An kasa kasa an kasa gwaza.
Ta fi ƙarfin kaina, ba zan iya wannan kalma.
So ki dan jarraba mu da sanata.
Ai ba maganan jarrabawa.
Eh.
Ta fi ƙarfin kaina.
To ga ɗayar ba mu sani ba ko Allah zai sake ci.
Allah ya ba da rabo sa'a. Ta.
Shi kuma ya ce wai sanata, wai wani abu ne baki so a ce baki da shi? Kina ji na? Baki so a ce baki da shi, kuma baki so a ce kin ba da shi.
Ta ikon Allah. To me a duniya mutum bai so?
Baki so a ce baki da shi, kuma baki so a ce kin ba da shi. Wannan wani abu ne, sanata?
Sai Malam Bahaushe wannan ansa.
Ke kin haƙura ke saka wa Hausawa ke rama.
Malam Bahaushe wannan ansa.
To kuji sanata ta yi giving up, ta riga ta yi sadula tuntuni ma ba a ji ko ina ba.
Malam Bahaushe.
To Alhaji Isa, wallahi sanata dai ta kasa wannan amsa ta ka tuntuni, kai jarabawa ma ta kasa jarabawa.
Ba zan yi ba.
Da wancan an kasa gwaza an kasa kasa, shi ma ta kasa. Saboda haka gashi nan ta ce ta saki. Sanata, me fatan ki na ƙarshe?
To fata na ƙarshe dai irin su iyayen gidana Sale Yaya Kash Ankari, Baba Profesa Kawoji, irin su Sarki Ɗan Isa, kai duka al'umma Annabi masu ƙauna ta, ne muku fatan alkhairi. Kuma ne muku fatan Ubangiji Allah ya tsare gaban ku ya tsare bayan ku. Ni ma sanata Allah ka cikan maradin da nake roƙa.
To masu kallon mu ne duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan tattauna da sanata Tawa, wanda nake ƙara gaya muku muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Sannan a magana ta biyu wanda nake ce muku maganin mu ya isa ƙasar Senegal gurin Alhaji Isa, wanda Alhaji Isa wanda shine yake sa wannan gasa wacce ake ta tumurniya da ita aka kasa. Sannan akwai maganin mu wato a in ka shigo Najeriya a Port Harcourt, wato shi ma za ku iya samun maganin mu a gurin Isa Mai Faci da ke garin Port Harcourt wato a wannan lokaci. A garin Lagos kuma akwai shi a hannun Tahir da yake Lagos. A Sokoto akwai shi a gurin Muhammad Sani. Sannan a Kano gurin Musbahu Kano. Insha Allah rabbi dai ku ci gaba da biyo mu a wannan lokaci.
Musbahu na manta, al'umma Annabi muna da ajo gagare.
Sanata.
Yasa zan kawo nukiliya jihar Kano. Da a baku labari gwanda ku bayar.
Ajon wa kike da shi?
Ranar Ladi don Allah ya kai mu rai da lafiya muna da ajin Audu Shago Audun Tunga.
To.
A ranar nake son saki nukiliya ɗina.
Za ki saki nukiliya?
Eh, yadda zan rushe kuɗin rushe arewa.
Kin san ba an ce wai ana samun wani makami wanda yake rosa nukiliya.
Abba Alhaji, ba wannan magana.
Babu wannan maganar?
Nukiliya ranar Lahadi zan sake shi.
To sanata karfa.
Sannan kuma tankin ruwan zafi shi dama yana nan a aji.
To kar mu zo fa mu ce ki mana fashin bakin tankin ruwan zafin nan da nukiliya ki kasa.
A wallahi in Allah yadda ma zan yi.
To shikenan masu kallon mu.
Allah yadda.
Mun gode, ku biyo.